Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye kashi na 50. Zabura madan ciwo mata ta wawuro handbag ɗinta tana ambaton Jesus. Hakan yasa ita mama da Rebecca ta ɗauki handbag ɗinta suka zagaye zabtarewar ƙasa, suka koma kan titi sosai. Suna tafiya suna ƙoƙarin tare mashin da ke wucewa, amma kowanne sai ka ga da mutum. Sai da suka yi tafiya mai nisan zango sannan suka samu mashin ɗaya. Ba dan zai ishe su ba haka suka hau, dan madan Rebecca ba laifi, tana da jiki. Ta fi madan ciwo ma ƙiba. Amma haka suka shirma a cikin jejin da korayen ciyayi suka ƙawata shi, suna nishin matsuwa. Tafiya suka yi sosai kafin suka isa wani ƙauye. A nan mai mashin ɗin ya sauke su, dan daga nan za su hau kwale-kwale ne. Ga madan ciwo ma da bala'in tsoron ruwa. Dusan da suka zo wajen bokan nan a tsorace take. Shi yasa wani lokacin tafi buƙatar Rebecca ta zo mata, sai ta biya ta kuɗin da ta buƙata. Haka suka shige kwale-kwale nan tana ta faman ƙunshe kai a cikin cinyoyi. Tafiyar mintuna 20 ce ta kai su gaɓar ruwa. Daga haka kuma suka kwashi ƙafafunsa suka nausa cikin jejin, wanda ba za ka taɓa ɗauka akwai mutum mai numfashi a wajen ba. Amma da yake zukatansu sun bushe ko tsoro ba sa ji. Sun iso ƙauyen da bokan yake a galaɓaice, kamar yadda ƙa'idar shiga wajen take, suna isowa ƙofar fada suka cire duka kayan jikinsu. Haka masu tsaron ƙofar suka ba su hanya suka shiga tsirara haihuwar uwarsu. Ba wannan ne ya firgita ni ba, don suna san komai ma za su iya aikatawa. Shigarsu ne wajen ya rikita tunanina da ɗarsa tsoron duniya a raina. Don kuwa mutane ne cike da wajen nan suna jiran layi, kowanne tsirara yake. Abin kai cire takaici da Allah wadai har da musulmai a wajen, kai har da Hausawan mu ma, ma'abota son duniya da ruguza lahirarsu. Manyan mutane 'yan siyasa da hasashenka ba zai taɓa baka ganin su a wajen ba, sai ga su tumbur suna ta zazzara idanu a fadar boka. Manyan mata masu neman duniya da gudun kishiya su ma ga su nan ba a magana. Wannan ya ƙara tabbatar min da sutura na rufa bawa asiri a idanun mutane. Dan da yawan mutane munana ne idan ka gansu tsirara. Sai da suka tsaya a gaban wasu ƙartai, aka musu wankan ƙa'ida, kafin suka ƙarasa suka hau layi inda sauran suke. Suna nan zaune masu shiga suna shiga suna fitowa har layi ya zo kansu, su ma suka shiga. Wa iyazu billah. Ɗakin bokan cike yake da gumaka na dodannin tsafinsa ta kowace kusurwa. Suna shiga suka zube suka yi sujjada a gaban waɗannan gumakan, kafin suka miƙe zuwa wajen bokan, wanda yake hakimci akan kujera sai ka ce wani sarki. Shi ma sujjadar suka yi masa, sannan suka miƙe tsaye haihuwar tsofaffinsu. Shi ma dai tsirara yake, ga shi ƙaton gaske, mummuna, baƙin ƙirin, matsiyacin sheɗani. Kallon madan ciwo ma yake ce da dariya, sai da ya mi isassa sannan ya haɗe fuska. Yaron da kike tattali da burin mallaka yana neman ya kuɓuce miki ko? Ha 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 ha. Ai tun farko ke ce kika yi sakaci. Me yasa kika bar shi ya aure? Kuka ta fashe da shi. Bangarutu ba laifina ba ne. Mijina ne ya cika ni da daɗin baki akan ya yarda yaron ya aure ta ne don ya halaka ta da babanta. Shi yasa na yarda ni kuma. Tunda na san ka bani abin da ba zai taɓa kallon mace da siffar mata ba. Ha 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 ha. Yardarki kuwa ta zamar miki matsala. Don wannan yarinya da ya aura ta fi ƙarfinki. A duk inda take tana zagaye da wani haske da ko iya ganin ta ni kaina bana yi. A yanzu haka bana iya ganin yaron naki ma kansa a ƙwaryar tsafi na saboda kasancewarsu tare. Ke koma ba sa tare bana ma ganin su a watannin nan gaba ɗaya. Bangaruta ka taimake ni ka tsafe min shi. Na shiga uku, shi kenan tawa ta ƙare. Ha ha ha! Taki za ta ƙare ni idan aikin da za a miki yanzu bai kama su ba. Da sauri ta nutsu tana share hawaye. Ya kuma ƙyalƙyalewa da muguwar dariyarsa mara daɗin ji. Kamar yadda na faɗa miki tun farko, aikinmu da ke kansa ba zai taɓa barinsa mu'amala da mata ba, sai ke kaɗai. Don haka ki kwantar da hankalinki. Wannan kan tabbatacciyar magana ce, hakan ba zai faru ba. Yanzu za ki yi ƙoƙarin raba shi da yarinyar ne kawai. Gaba ɗaya hankalinsa zai dawo gare ki a wannan karan, don ba za mu masa da wasa ba. Na gode Bangaruta. Sai dai kuma fa igiyar tukunyan nan ta kwance. Wannan shi ne ma abin da ya girmama tashin hankalina. Kar ki damu da kwancewarta. Mu ta wajenmu tana nan a ɗaure. Don ba zai taɓa kwanciya da wata mace ba sai ke. Cike da jin daɗi ta duka a gabansa ta sake yin sujjada. A take ya haɗa mata duk abin da za ta yi akan Yohan da Nu'aima. Ita kuma ta dire masa maƙudan kuɗaɗen da ya buƙata.
Sannan suka fito. Bayan ita ma Rebecca ta amshi nata akan abin da ya shafe ta. A ranar suka sake juya cikin Rivers State a matuƙar galabaice. Hotel suka kama za su kwana, sai zuwa gobe da safe za su koma Abuja. Vienna, Austria. Su Yohan da basu san wainar da ake toya ba suna can hankalinsu kwance. Dan wani shagon cin kwalam da makulashi na kalolin chocolate da ice cream ya kai ta. Ko sha zama mu baya faɗa Aima shan zaƙi ba. Ta ko dinga loda ma cikinta cike da farin ciki. Duk da gargaɗin da yake mata akan ta ba a sannu, don duk zaƙin da take dankara zai tambaye ta a wajen period ɗinta, amma bata saurare shi ba. Sun daɗe sosai a wajen, kafin suka fito da ƙafa kamar yadda ta buƙata, wai tana son ta ga gari da kyau. Aiko ta gani, dan birnin Vienna ya yi matuƙar haɗuwa da gine-gine masu ƙayatarwa. Sai da ta fara hakin gajiya ne sannan ya tsaida musu da keken doki, suka shiga ya maida su masaukinsu. Suna isowa wanka Aima ta shiga, sai faman complain take wai kafafunta na mata ciwo. Bai ce mata komai ba shi dai, tunda ita ce ta ja musu shan wahalar. Amma da yake ta fi shi baki sai take cewa wai shi ne. Wanka ta yau ta fito tana ɗingishi, wai kafa ta ciwo take mata. Da kallo kawai ya bi ta shi dai, ya ɗan girgiza kansa yana miƙewa da faɗin siligal, maganin ki kenan. Juyawa tai tana hararsa, sai dai shi bai ma san tana yi ba, dan tuni ya shige toilet abinsa. Ko da ya fito ya iske har ta yi shirin bacci, sai dai bata kwanta ba. Tana kwance a doguwar kujera ne tana kallo. Shirin baccin shi ma yayi, yana kammalawa wayarsa ta yi ringin. Miƙewa ta za ta kawo masa sai ta ga ya nufo ta, hakan ya sa ta koma ta zauna har ya ƙaraso. Yana amsa ya ga Rich ne, sai ya mai da kallonsa gare ta. Please sa hijab ɗinki mu je mu ƙarasa maganan nan, yana jiran mu. Ok, ta faɗa tana miƙewa. Ta ɗauki hijab ɗin sallarta ta saka, tare da zira slippers ɗinta suka fito harabar hotel ɗin. Wajen swimming pool ɗin nan da mutanen nan ke ta shana wasu kamar rana. Daga can gefen garden ɗin hotel ɗin suka koma. Dan shi ma dai mutane ne ke ta hidimar su. Aima ta fahimci mutanen nan ba sa bambance dare da rana. Don haka koyaushe a cikin hidimarsa suke hankali kwance. Zama suka yi inda suka iske Richard, ta gaishe shi da sakewa fiye da koyaushe. Shi ma fuskarsa da murmushi ya amsa mata, har da tsokana ta wai ta ƙwace masa aboki. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Shi dama Yohan bai saka bakinsa ba, sai dai ya ba ma Rich ɗin hannu sun gaisa. Bayan an kawo musu kofi ɗin da ya musu oda, ita kuma Aima an kawo mata Lipton ɗin da ta buƙata, sai suka fara tattaunawa. Dudi akan yadda za su bullo wa lamarin ne. Suna gama da magana gidansa Aima, Rich ya tura Joseph sako akan ya janye masa hankalin Yohan. Ko mintuna 2 da tura saƙon ba a yi ba, kira ya shigo wayar Yohan. Ɗagawa ya suka gaisa da Joseph ba tare da ya tashi ba. Sai daga baya kuma ya miƙe saboda magana da Joseph ɗin ya ce yana son yi da shi. Yana barin wajen Rich ya kalli Aima da ta ɗauke kai daga gare su. Tana kallon wata mata da yaransu twins da babansu da ke gefe. Sai soyayya suke zuba da tattalin 'yan yaran nasu. Jita sun bata sha'awa sosai, har tana kwatanta kanta da Yohan, a ce yaransu ne. Wai, ‘yar baba malam an fara hankali kenan. Gyaran muryar da Rich yayi ne yasa ta jiyo ta kalle shi. Murmushi yayi shi ma, dan haka kawai yayi zargin abin da take tunani akan mata da mijin da yaransu. Ina son mu yi magana ne please, sai dai tsakanina da ke ne. Cike da mamaki ta tsira masa idanu tana tsuke fuska. Saurin girgiza mata kai yana murmushi. I'm sorry sister, akan gidansu ne, kar ki zargi komai. Ajiyar zuciya ta sauke a ɓoye da ɗan shafa gefen wuyanta alamun ta ji kunya. Shi ma sai ya ƙara murmusawa don ta burge shi. Hakan na nufin a duk inda take za ta kare ma ɗan uwansa mutuncinsa. Wayar sai ya miƙa mata tare da miƙewa ya bar wajen. Can ya koma inda Yohan ɗin ke zaune yana waya don ya fahimci shi ma hankalinsa na kansu. Binsa da kallo Nu'aima tai, sai kuma ta buɗe bidiyon da ta gani akan wayar. Da alama shi Richard ɗin yake so ta gani. Ba ƙaramin buga ya ƙirjin ta yi ba, saboda cin karo da kanta da ta yi a ranar da ta shiga ɗakin Papa ta ɗauko hoto. Sai dai iya falon ne, har shigowar Papa da Andrew falon, shigarsa bedroom ɗin da fitowarsa, da sake komawarsa, har ma fitarsa da kayan harƙalla da Papa suke magana a kai shi da Andrew. Koken ce da wasu ƙwayoyi, sai abin da ke cikin ɗaya jakar ledar da bai buɗe ba, hakan yasa bata san ko menene ba. Hannu ta sa ta sharce zufar da ta tarar mata a goshi. Ta ƙara playing ɗin ɗayan bidiyon da yake ƙasan wancan shi ma. Shi kuma Papa ne da wasu mutane yana ba su kwangilar kashe ta a duk sanda suka da Najeriya. Sanda aka kashe tan kuma a kashe Baba Malam shi ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ta shiga maimaita tana kallon inda Yohan da Richard ke zaune. Ganin Richard na ta jan ra'ayinsa ga barin kallonta ne ya saka ta kauda kanta tana taunan leɓanta. A ranta kuwa sake jinjina lamarin Papa take da jin tsanarsa a ranta. Lalle sai ta tona dukkanin asirin mutumin nan, duk da kasancewarsa mahaifin mijinta. To amma shi wannan Richard ɗin me yake nufi da bata bidiyon ta gani? Kafin ta nemo amsar tambayar ta ga sun miƙe sun nufo ta. Fita ta daga cikin folder da sauri ta ajiye masa wayar da ƙoƙarin controlling ɗin kanta don kar Yohan ya gane. Rungume ta Yohan ya cike da tsantsar farin ciki yana faɗin, "Oh my sweetheart, ke haske ce a rayuwarmu. Rich ya ce yana son ya zama musulmi." Cike da razana Aima ta ce, "What?" Sakinta Yohan ɗin ya yana dariyar farin ciki da jinjina mata kansa. Kafin ya ce wani abu Richard ya ce, "Tabbas abin da X-Man ya faɗa shine gaskiya, sister. Zama da mahaifinki ya kwaɗaita min son kasancewa musulmi. Kuma hakan ya ƙara tasiri ne a raina ɗazu da na ganku kuna sallah. Abin ya burge ni." Kalansa kawai Nu'aima take cike da tuhuma. Dan gani take wani ƙullin ne kuma yake shirin musu ta hanyar shiga musulunci. Fahimta hakan da yi ne ya saka shi girgiza mata kai, idanunsa na kawo ruwan ƙwalla. "Na rantse da Allah ne Richard, ina son in shiga musulunci ne da zuciya ɗaya, ba da wani dalili ba. Ki yadda ki haske ce a gare mu kamar yadda mijinki ya faɗa." Numfashi Aima ta sauke tare da furzar da iska, ta limshe idanunta, hawaye suka gangaro mata a hankali. Sai kawai ta faɗa jikin Yohan ta rungume shi tare da rushewa da kuka. "I love you so much, ya Yohan," ta faɗa a bazata tana ƙanƙame shi da kyau. Da sauri Yohan ya ɗago ta yana kallon fuskarta. Cikin rawar murya zuwan bazatan maganar ya ce, "Really? Please sake faɗa in ji dan Allah." "Babu ƙarya ko yaudara a maganata. Da gaske ina son ka ya Yohan. Na rantse da Allah ina son ka da gaba ɗaya zuciyata." Ta kuma rungume shi. Ai gaba ɗaya ya ma manta da wani Richard da ke wajen. Cikin sauri ya ja hijab ɗin da ke jikinta ya shige ciki, tare da zame mata fuskarta ita ma ta koma ciki. Laluba bakinta ya yi manne da nasa. Duk da kunya da tsoron abin da ya faru da ke cikin ranta, hakan bai hana ta taya shi abin da yake yi ba, ba tare da ta san ta zurma ba. Dariya Rich ya sanya musu tare da miƙewa ya bar wajen. Can inda suka baro da Yohana ya koma ya zauna yana kallon wani wajen daban. Zuciyarsa fal da wani irin farin ciki da shi kansa bai san na menene ba. Da kyar Nu'aima ta kwaci kanta daga hannun Yohan da ke neman sakin layi. Ta sauka daga jikinsa tare da barin wajen da gudu. Kasa motsawa ya saboda kasala da ta saukar masa. Ya kife kansa akan tebur ɗin kawai yana sauke numfashi a jajjere. Ganin wucewarta da gudu ne ya sa Rich ya taso ya dawo inda Yohan ɗin yake. Damtsa hannunsa ya ɗan buga da faɗin, "Mara mutunci. A gabana ma babu ɗaga ƙafa?" Gani kawai yayi Yohan ɗin ya miƙe ya rungume shi yana faɗin, "Thank you, Richard. Thank you so very much. Gashi a dalilin gane gaskiyarka ta faɗa min kalma mai tsada da na fitar da ran samunta daga gare ta. Wallahi ina son ta fiye da zaton mai hasashe. Ashe ita ma za ta so ni? Allah na gode maka. Rich, ka zama sanadin farin ciki na." Dariya sosai Rich yake yi da jin daɗin ganin farin cikin Yohan ɗinsa wanda yake tsananin so da ƙauna. Suka zauna kowannensu fuska ɗauke da murmushi. Cikin ɗage gira Rich ce, "Dama makauniyar soyayya kake yi kai ashe?" "Makauniyar ma da ko ido ba a yanka mata ba, Rich. Amma yanzu ta sanadinka gashi har numfashi ta samu." "To alhamdulillah. Dama ni na fahimci tana son ka wallahi. Kawai dai akwai yarinta ne a tattare da ita. But koma dai yaya ne, kun dace. Dan na jima ban ga masoyan da suka dace da juna ba irin ku. Don haka Mr. Lover, congratulations Joe." "Thank you, dear. Congratulations too. Na yi farin ciki da kai saurin gane gaskiya. Ya rabu ka karɓi tubanmu ka gafarta mana." "Amen dear. Yanzu nawa ne zan biya? A wajen kuma wa zan biya?" Fuskar Yohan ta faɗaɗa da murmushi. Ya ce, "Ai shi musulunci ba a biyan komai wajen shigarsa. Kalmar shahada kawai za ka faɗa, amma bara na kira Uncle First." Kai Rich ya jinjina ma Yohan. Ya ɗauki wayarsa ya kira Babu Malam. Cikin sa'a kuwa ya ɗaga. Bayan sun gaisa ya masa bayanin komai cike da jin kunya da Aima ta saka shi a cikin ɗazu. Dan du yau ma ya kasa kiran Babu Malam ɗin. Yanzu ma shaf ya manta ne saboda ɗokin musuluntar Richard. A take Babu Malam ya ce, "Ina mamana? Duk bayanin da zan muku ita ma za ta iya yin shi insha Allah ya haya." Cike da jin kunya Yohan ya ce, "Ta yi bacci, uncle. Gashi kuma Rich ɗin zai dawo gida Nanja ne gobe. Idan kuma ya bari sai ya zo wajen ka to." "A'a ya haya, gara dai ya cika saniyarsa. Dan ranmu ba a hannunmu yake ba. Na san ko kai ma za ka iya masa bayani a kai, in dai za ka iya tuna duk yadda kai lokacin da ka musulunta." "Insha Allah uncle, amma zan so kana sauraron mu."
Dama Babu Malam ya bashi, don haka Yohana ya mai da kiran video call. A take Yohana ya bawa Rich kalmar shahada. Bayan ya maimaita, Babu Malam ya faɗaɗa musu bayanai masu muhimmanci, kamar da yadda ya mai Yohan a wancan lokacin. Sai ga Yohan da Richard suna hawaye, sun ja lokaci mai tsawo kafin Babu Malam ya bashi zaɓin suna. A take Richard ya ce ya bashi dama ya zaɓa masa kowanne. Cikin jin daɗi Babu Malam ya ce akwai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sunayensu suka yi fice a gare mu. Bara na lissafa maka su, tare da na annabawan Allah da Yahaya ya samu ɗaya daga cikin sunayensu shi ma. A tare suka jinjina masa kai. Abubakar, Umar, Usman, Ali, kafin Babu Malam ya ƙarasa Rich ya yi saurin faɗin, "Uncle, ina son Umar." "Masha Allah son, daga yau ka zama Umar. Allah ya sa ka zama mai koyi da kyawawan halayen Umar da gaskiya da jarumtarsa har ma da yawan ibada." A tare suka amsa da amin. Daga haka suka sake tattaunawa, sannan suka yi sallama da shi. Masaukin Richard suka nufa, inda Yohana ya koya masa wanka da alaula har ma da sallah. Daga haka ya bar shi, saboda gobe idan Allah ya kai mu Umar, wato Rich, zai koma Najeriya. Sun sake rungume juna suna hawaye da sake gode wa Ubangiji, sannan suka yi nafila raka'a biyu a tare da godiya ga Allah. Umar, wato Rich, ya sallama magariba da Isha don lokacinsu bai gushe ba har sai alfijir ya keto, musamman ma Isha. Daga haka suka yi sallama, Yohana ya nufi nasu masaukin cike da ɗoki da farin ciki. Nu'aima da ke kallo tana jin motsin buɗe ƙofarsa ta yi azamar kifewa rub da ciki, ta ja filo ta tura kanta a ciki. Murmushi ya yi ƙarasa shigowa ɗakin don ya riga da ya ganta. Tibin ya kashe tare da wutar ɗakin lokacin da yake ƙoƙarin hawa gadon. Cikin nutsuwarsa ya kwanto bayanta yana sauke ajiyar zuciya tare da saka hannunsa ya ɗauke filon da ta tura a kanta. "Wayyo Hajjo, ƙaton nan zai ɓalla miki jika." Da ya magana cike da rikicin kunya don jin nauyin da ya sakar mata. Murmushi ya rage mata nauyin nasa, sannan ya birkito ta. Da sauri ta kanannaɗe masa jiki don ba ta son su haɗa ido. Hannunsa ya tura a cikin rigarta yana ɗora bakinsa akan kunnenta. Cikin raɗa ya ce, "I love kunyan nan taki, my sweet angel, my sweetheart, my heartbeat, my everything." Ya ƙare magana da ɗan cizon kunnenta kaɗan. Kukan shagwaɓa ta saka masa tana murza ƙafafunta a jikinsa, wai ita sai ta rama. Yanda take mishi mutsu-mutsu a jiki ne ya nemi susuta shi. Kwaɗayin da yake ta dannewa tun da rana ya kasa dannuwa. Cike da kasala da tsamar jiki ya lalubi bakin ta ya manne da nashi. Don yana tunanin tsayawa iya kisa ya rage zafi, har hakan ya nemi fin ƙarfin ƙoƙarinsa. Gaba ɗaya ya birkice mata. Don tana biye masa da wauta ta koma masa kuka don bata manta wahala da ta sha ba daren jiya. Duk yanda Yohana ya so ya haƙura ya bar Nu'aima hakan ya gagara. Cike da fita hayyacinsa ya fara sarrafa ta. Yau ma dai an maimaita daren jiya. Sai dai kukanta ya saka shi taƙaita tafiyar, ba ta yi nisan zango kamar daren jiya ba. Ya tausaya mata, don ya san bata gama dawowa hayyacinta ba. A take kuwa jikinta ya ɗime da zazzaɓin wahala, har da rawar sanyi. Ya san ya ƙara laifi mai girma, don haka ya ta lallashi da ban haƙuri, har ya samu ya kimtsa mata jiki. Yau ma ya yi gashi, don ya san za ta ji ciwo a wajen, bale gashi ya yi fami ne. Da taimakonsa ta yi wankan tsarki, shi ma ya yo nasa, sannan suka fito. Lallaɓa ta yi ta sha yogurt da maganinta, kafin ya ƙara mata shirin barci. Sai da ya sake kimtsawa, sannan shi ma ya hau gadon ya rungume ta, don har ma ta fara bacci. Irin allurar ɗazu da rana ta rage raɗaɗi ya mata. Kuka ta fasa masa, jikinta na matuƙar rawa. Ya saurin haɗe bakinsu waje guda. Sai da ya janye allurar sannan ya janye bakinsa yana fizar da iska, tare da rungume ta da kyau a jikinsa yana shafa bayanta da faɗin, "I'm so sorry sweetheart, please forgive me." Liftai a jikinsa tana dirza hawaye. A haka bacci ya gaba da ita, yana faɗa mata kalamai masu sanyi a cikin kunnenta da hura mata iska mai daɗi. Jan ta fara sauke numfashi na alamun bacci, shi ma ya shiga sauke ajiyar zuciya a jajjere. Yana ƙara jin ƙaunarta mai tsanani tana ratsa masa zuciya da dukkanin jikinsa. Ta zama ta farko a zuciyarsa, ta farko a sirrinsa, ta farko a haska ma rayuwarsa hanya, ta farko, ta farko, da yawa har ma bai san iyaka ba. Insha Allah kuma ita ce za ta zama farko har ƙarshen rayuwarsa. To, mu ma Allah ya sa mu zama na farko a kyawawan hanyoyi ga mazajenmu har ƙarshen rayuwarmu abokan hira. Ba fa dole sai kin kasance matar farko ba, sannan za ki iya zama ta farko.
Ko ta huɗu kika je, kyawawan halayenki zai sa ki zama ta farko. Ke ma kuma uwar gida, sai ki dage ki riƙe kam kar a ƙwace miki ta farko. Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.